Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin wasanni na Badarawa Multimedia. Sunana Hussein Suleiman Lere. Amma za mu fara batutuwa ne akan gasar ƙwararru ta gida Najeriya na mako 22 da za a fafata wasa. Mu fara da Barau FC za ta karɓa bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United, a yayin da za a yi kecere tsakanin Enugu Rangers da kuma Warriors FC za su fafata, tsarin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars za ta karɓa bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kun Khalifat FC. Yayin da El-Kanemi Warriors za ta fafata wasa da Ikorodu City FC, Kwara United za ta karɓa bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Za a yi kire jini biri jini tsakanin Niger Tornadoes da kuma Enyimba International, yayin da Wikki Tourists ta jihar Bauchi ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a gasar ƙwararru ta gida Najeriya. Wasa na mako 22 da za a fafata. San gobe idan Allah ya kai mu za a fafata wasa tsakanin Katsina United da kuma Plateau United za su fafata wasa. Mu duba cibiyar gasar ƙwararru ta Najeriya a halin yanzu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United su ne a mataki na ɗaya da maki 41, yayin da Abia Warriors su ne suke bin su a mataki na biyu da maki 37, yayin da Ikorodu City su ne a mataki na uku da maki 35, Nasarawa United suna mataki na huɗu da maki 35, Enugu Rangers suna mataki na biyar da maki 33, Bendel Insurance suna mataki na shida da maki 32, yayin da Shooting Stars suna mataki na bakwai da maki 32 su ma, yayin da Warriors suna mataki na takwas da maki 30 car, inda kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes suna mataki na tara da maki 29, yayin da Katsina United suna mataki na 10 da maki 29 su ma. El-Kanemi Warriors sun koma mataki na 11 ne da maki 28, Enyimba International suna mataki na 12 na maki 27, yayin da Bayelsa United suna mataki na 13 da maki 26, yayin da FC Barau suna mataki na 14 da maki 25. Remo Stars masu riƙe da ƙofar gasar Premier League a bara suna mataki na 15 ne da maki 25, yayin da Kwara United suna mataki na 16 da maki 24. Wikki Tourists ta jihar Bauchi suna mataki na 17 da maki 23, yayin da Plateau United suna mataki na 18 da maki 23 suma. Kano Pillars masu gida suna na kashin baya ne na 19 da maki 22, a yayin da Kun Khalifat suna na teburi ƙarshe na 20 da maki 18. Wannan su ne jadawalin teburin gasar ƙwararru na wannan makon.